Darasi na nawa ne? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 7 ga watan al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 6 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 102 a wannan littafi da Malam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ci gaba da bayani akan sha'anin aljanu da waɗanda suke amfani da su, musamman ma waɗanda suke amfani da su a cikin abin da yake saɓan Allah, da yadda aljanun suke, wato shaidanin aljanun suke yaudarar wasu su ɓatar da su, su kawar da su daga kan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa min istimta'il insi bil jinni istikhdamuhum fima yatlubuhu al-insu min shirkin wa qatlin wa fawahisha, fataratan yatamathalu al-jinni fi surati al-insi, fa idza istaghatha bihi ba'd atba'ihi أتاه فظن أنه الشيخ نفسه، وتارة يكون التابع قد نادى شيخه وهتف به: يا سيدي فلان، فينقل الجني ذلك الكلام إلى الشيخ بمثل صوت الإنسي، حتى يظن الشيخ أنه صوت الإنسي بعينه. ثم إن الشيخ يقول نعم، ويشير إشارة يدفع بها ذلك المكروه، فيأتي الجني بمثل ذلك الصوت والفعل، فيظن ذلك الشخص أنه شيخه نفسه، وهو الذي أجابه، وهو الذي فعل ذلك، حتى إن تابع الشيخ قد يكون يده في إناء يأكل، فيضع الجني يده في صورة يد الشيخ ويأخذ من الطعام، فيظن ذلك التابع أنه شيخه حاضر معه، والجني يمثل للشيخ نفسه مثل ذلك الإناء، فيضع يده فيه حتى يظن الشيخ أن يده في ذلك الإناء، فإذا حضر المريد ذكر له الشيخ أن يدي كانت في الإناء فيصدقه، ويكون بينهما مسافة شهر، والشيخ موضعه ويده لم تطل. ولكن الجني مثل للشيخ ومثل للمريد حتى ظن كل منهما أن أحدهما عند الآخر، وإنما كان عنده ما مثله الجني وخيله. Anan malam yana bayanin irin yadda aljanu suke yaudarar wasu su halakar da su. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Ubangiji subhanahu wata'ala Faɗar ranar da zai tara su gaba ɗaya a ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa aljanu, kun halakar da mutane da yawa, kun ɓatar da mutane da yawa. Sai mutane su ce, waɗanda su ne ma'abotansu, majibintansu, abokansu a nan duniya, ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangiji, mun jiyar da junanmu daɗi ne, wato mun amfani junanmu ne, har lokacin kuma da muka kai ajalin da Allah subhanahu wata'ala ka yanka mana. Allah ce to ku je dukan ku makomar ku wuta ce, kuma za su dawwama a cikinta har abada, illa ma sha Allah, inna rabbaka hakimun alim. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa aljanu ko shedanin aljanu da shedanin mutane suna amfanar junansu, suna amfanar junansu. Mutane waɗanda suke shaidanu ko masu ta'amuli da shaidanu za su yi ma waɗannan shaidanun ɗa'a, za su yi musu biyayya, amma a cikin abin da ya saba wa Allah. Za su yi musu biyayya wajen kafirci ko shirka ko saɓan Allah ko fasikanci ko aikata alfasha, yayin da su kuma aljanun za su biya musu buƙata, za su biya musu buƙatunsu da suke nema a wajensu. To shine in aka je lahira, Allah subhanahu wata'ala ya tuhumi shaidanin aljanu da cewa sun fitar da mutane, sai abokan harƙallarsu a nan duniya daga cikin shaidanun mutane sai su ce, ya Ubangiji, ai mun mori juna ne, kowa ya mori ɗan uwansa ne. Shi da Allah ce to duka tarkata su a kai su wuta. To shine a nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ƙarƙashin wannan ayar yake fashin baki tare da bayanin hanyoyin da mutane ko shaidanin mutane suke amfana daga shaidanin aljanu, ko kuma shaidanun aljanu suke amfana daga shaidanun mutane. To shi ne ya ce wa min istimta'il insi bil jinni, yana daga cikin hanyar da mutane suke amfana da aljanu, istikhdamuhum fi ma yatlubuhu al-insu min shirkin, wato amfani da su cikin abin da shi mutum yake nema na aikin shirka, wa qatlin ko kisa, wa fawahisha ko aikata alfasha. Fayatamatha taratan yatamathalu al-jinniyu fi surati al-insi, a wani lokaci shi aljanin sai ya fito a kamanni na mutum, sai shi aljanin ya bayyana a kamanni na mutum. Fa iza staghatha bihi ba'd atba'ihi, yayin da wani daga cikin mabiyansa, wato shi wannan shaidanin aljani ya bayyana a surar wani mutum, mutumin nan kuma wani shehi ne, wani babban mutum ne da yake da mabiya. To in ya bayyana a surarsa, yayin da su mabiyan suka nemi taimakon shi wannan shehin, sun shiga wata larura a halin tafiya ko a daji, sun shiga wata matsala, sai su nemi taimakon shehin ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu agaji. To sai wannan aljani sai ya fito a kamannin shehin, su kuma mabiyan sai su zaci cewa shehin ne da kansa da suka kira shi shine ya zo. Fa dhanna annahu shaykh nafsuhu, sai zaci cewa annahu shaykhu nafsuhu, cewa shine shehin da kansa ya bayyana, saboda yana da karama, yayin da aka nemi agajinsa to yakan agaza ma duk wanda ya nemi agajinsa daga cikin mabiyansa. Wa taratan yakunu at-tabi'u qad nada shaykhahu wa hatafa bihi, wani lokaci shi mabiyin zai kirawo shehinsa yayi ihun kururuwan neman taimako, yayi kururuwan neman taimako, ya ce ya sayyidi fulan, ya shugabana wani, zo ka agaza min, zo ka taimaka mun, ina cikin larura, ina cikin hadari. Fayanqulu al-jinniyu dhalika al-kalama ila ash-shaykh, yayin da yake wannan maganar sai shi wannan aljanin, sai shi wannan hatsabibin aljanin sai ya ɗauki wannan maganar da shi wannan mabiyin yayi na neman taimakon shehinsa, bi mithli sautil insiyyi, sai ya ɗauki wannan maganar da sautin shi mutumin zuwa shi shehin inda yake.
Hatta yadhunna ash-shaykhu annahu sautu al-insi bi ainihi, har ya zanto shehin idan ya ji maganar da aljanin zai zo ya jefa a cikin kunnensa, sai ya ji cewa muryar mabiyin nasa ne, daman tare suke, ya san muryarsa. To sai aljanin ya rikida muryarsa, sai ta koma irin muryar wannan mabiyin. Yayin da wancan mabiyin yake wata uwa duniya, yana cikin wata larura, ya daga murya ya kirawo shehinsa, sai aljanin ya ɗauki wannan magana da wannan sautin, sai ya je ya fesa ta a kunnen shi ma wannan shi shehin. Shi shehin ya ji sautin almajirinsa yana kururuwan neman taimakonsa. Thumma inna shaykha yaqulu na'am. To da zarar ya ji ya kirawo shi, sai shehin ya ce na'am, ya ansa. Wa yushiru isharatan yadfa'u biha dhalika al-makruh, sai yayi alamar kamar ya ture masa wannan abin da yake kawo masa barazana. Lokacin da ya kira shi, kawo min agaji, sai shedanin ya ɗauki wannan muryar, sai ya zo ya jefa ta a cikin kunnen shehin da muryar almajirin nasa. Shi kuma sai ya ji ai almajirin nasa ne ya kirawo shi, kuma muryar ce ta zo masa. Saboda haka shi kuma sai ya miƙa hannunsa ya yi ishara kamar yana ture masa wannan hatsarin da yake fuskantarsa. Fayati aljinniyu bi mithli dhalika as-sawti wal fi'li. To sai wannan aljanin ya ɗauki wannan muryar ta shehin da ya ce na'am, da kuma wannan hannun da ya miƙa ya ture masa abin da yake masa barazana, sai shi shedanin ya ɗauki wannan sai ya je wajen wancan mutumin. Fayadhunnu dhalika ash-shakhsu annahu shaykhuhu nafsuhu huwa alladhi ajabahu. Da haka idan yayi wannan kururuwa, shehin shi ba ya ji yayi wannan ansawar, ya kuma yi wannan motsin da hannunsa kamar yana ture masa, sai shedan ya ɗauki wannan sautin shi har ila yau da wannan aikin da shi shehin yayi, sai ya je ya yi shi a gaban wannan almajirin. Saboda haka kaga shi ma almajirin zai ji muryar shehinsa, kuma zai ga alamar gashi nan shehinsa ya tunkuɗe masa haɗarin da yake fuskanta. Kaga shikenan bata ya tabbata. Daga lokacin shi shehin zai ji cewa lalle shi ya tabbata babban waliyi ne, babban waliyi ne, kuma ana iya neman taimakonsa ga ko ina ya kai ɗauki. Shi ma kuma ɗalibin zai, mabiyin shi ma zai ce eh lalle shehinsa shehin ne da gaske, kuma idan an shiga musiba, an shiga bala'i, to ana iya kiran sunansa, zai kawo ɗauki, domin gashi shi ya faru da shi, ya faru da shi. Ya kira shehinsa yana cikin bala'i, shehin ya kawo masa ɗauki kuma ya taimake shi. Ya ji muryar shehin kuma ya ga abin da shehin ya aikata, nan take ya kori wannan abin da yake kawo masa barazana ko ya shiga tsakaninsa da barazanar da ake yi masa. To kaga shikenan ya tabbatar da halakar da su, ya halakar da shehin, ya kuma halakar da shi mabiyin. Kowanensu zai yarda da abin da ya ji. Shi wancan zai yarda cewa eh lalle sautin ɗalibinsa ne ya zo kunnensa, saboda haka ya tabbata eh lalle waliyi ne shi. Saboda haka kuma wannan motsin da ya yi, shi kuma ɗalibin ya gani, wato mabiyin ya gani, to shi ma zai tabbatar da cewa eh lalle shehinsa ba ƙaramin waliyi ba ne, kuma ya kai matakin idan an shiga bala'i ba Allah za a kirawo ba, shi za a kira, yana da wannan matsayi. Wa huwa alladhi fa'ala dhalika al-fi'l hatta inna, an rubuta anna, hatta inna tabi ash-shaykh qad yakunu yaduhu fi ina'in ya'kulu. Yace har ma wani lokaci shi mabiyin shehin wata rana zai zauna yana cin abinci, ya sa hannunsa a cikin kwanon abincinsa yana ci. Fa yada'u al-jinniyu yadahu a gyara, fa yada'u al-jinniyu yadahu fi surati yadi shaykh. Sai wannan aljani a tsabibi sai ya rikida wato sai ya rikida hannunsa irin na shehin, sai ya rikida da hannu irin na shehin, sai ya sako hannunsa shi ma cikin akushin wannan mabiyin nasa. Ba a guri ɗaya suke ba, wannan wani yana wani gari, wani shi kuma yana wani gari. Kila shi shehin yana can Sokoto, shi kuma mabiyin yana nan Kano. To kawai yana cin abinci kawai sai ya ga hannun shehin Ya shiga cikin kwanansa, ya tabbata hannun shehin ne, kila akwai alamu da zai iya gane cewa wannan hannun shehinsa ne, sai ya saka masa hannu. To ashe aljanin ne ya rikida da irin hannun shehin, inda ka san yana daga cikin khasiya ta aljani, yana iya rikida kowane abu yake so ya rikida. Don haka zai iya rikida a kamanni na wani, ya fito a kamanninsa. Saboda haka sai ya sako hannunsa a cikin kwanan muridi. Fa yada'u al-jinni yadahu fi surati yadi ash-shaykh wa ya'khudhu min at-ta'ami, ya dan kwashi lomar abinci. Fa yadhunnu dhalika at-tabi'u annahu shaykhuhu hadirun ma'ahu. Saboda haka shi wannan mabi sai ya ƙara zaton cewa eh lalle shehin sa yana tare da shi. Saboda haka kaga kenan zai yarda duk inda yake shehin sa ma yana tare da shi. Saboda haka ko cin abinci yake in ya ga dama to shehin sa zai su ci tare. Wal jinni yumathilu lishaykh nafsihi mithla dhalika al-ina. To a can ma wajen shehin shi wannan hatsabibin aljanin can ma sai ya je ya kai irin wannan akushin a gaban shehin. Sai shehin ya ga akushin ɗalibinsa a gabansa na abinci. Fa yada'u yadahu, sai ya sa hannunsa shi ma a ciki, hatta ya zunna anna yadahu fi dhalika al-ina, yadda zai ji zaton cewa ai ya sa hannunsa a cikin wannan kwano na almajirinsa. Fa idza hadara al-murid dhakara lahu ash-shaykh anna yadi kanat fil ina'i. Idan muridi ya zo ya samu shehinsa, shehin ya ce ai tare muka ci wannan abincin, baka ga hannuna ba? Me zai ce? Gaskiya ne na gani. Fa yusaddiqu, ya gaskata shi, eh lalle kam ina cin abinci na ka hannunka ya shigo cikin kwanon abinci na ya iba. Wa yakunu bainahuma masafatu shahr, kuma tazarar da ke tsakaninsu tazarar tafiyar wata guda, ba gari ɗaya suke ba. Amma gashi yana cin abinci daga uwa duniya, shehunsa ya zuro hannunsa ya saka a cikin abincinsa ya ci tare da shi. Shi ma shehin kuma gashi nan ya ga akushin almajirinsa a gabansa ya sa hannunsa ya ci. Wa shaykhu mawdi'ahu wa yaduhu lam tatur, shi kuma shehin yana nan inda yake, ba inda ya je. Sannan kuma ba hannunsa ne yayi tsawo ba ya jawo har yayi wannan doguwar tafiyar ya je ya shiga cikin kwanon abincin mabiyinsa. A'a, yana nan inda yake, kuma hannunsa yana nan yadda yake. Duk wannan hatsabibancin wannan aljani ne, ba don komai ba saboda ya samu nasara wajen hallaka su, ya hallaka shehin, ya hallaka muridin, ya hallaka shehin ya kuma halaka muridin. Kowannen su ya riƙa wani itikadi wanda ba gaskiya ba. Shi shehin ya yarda cewa lalle shi waliyin Allah ne kuma yana da karamomi. Shi ma ɗalibin ko kuma muridin shi ma ya yarda cewa lalle shehinsa waliyi ne kuma yana iya taimakawa mutum a duk inda yake, kuma duk inda mutum yake yana tare da shi. Idan mutum ya duba littafin Tabaqatul Awliya na Sha'rani, Abdul Wahhab Sha'rani, zai ga irin wannan kissoshin na waliyan boge da ya tara a cikin littafinsa. Waliyan boge, yanzu waliyi ya kasance yana tutiya da cewa yana ga sirrin duka muridansa, yana ga sirrin duka muridansa. Saboda haka in kana gabansa duk abin da kake sakawa a ranka yana gani, yana ci. Saboda haka baka isa ka zo majalisarsa ba ko ka yi masa wani mummunan tunani a ranka, to zai ji, zai gani, zai iya gani. Sannan duk inda ka je kuma yana ganin ka, duk inda ka je yana ganin ka. Ko wanda ɗalibinsa ne, abin da muridinsa ne, mu daina cewa ɗalibi don kada ka abin muridinsa ne, ya yi aure ya tare, kashe gari yana zuwa shehin ya ce ai duk ina ganin ku kai da matar, duk a gabana ku kai komai gaba ɗaya. Saboda in sun yi faɗa ya yi masa faɗa. Kuma imanin kama akan tafin hannunsa yake, zai iya ƙwace imaninka in kai masa gaddama. Saboda haka da zarar ka ƙulla wani abu na rashin yarda a zuciyarka, bai ji ba fa, baka faɗi magana a gabansa ba, a'a, a cikin zuciyarka ne ka ji wani abu na rashin yarda, to sai zare maka imanin gaba ɗaya.
Sai ka zo ka tuba, in ya karɓi tuban ka ya da maka da imanin. Wannan duk yana nan rubuce a cikin abin nan Tabaqatul Awliya na Abdul Wahhab Sha'rani. Littafi ne yana nan yana yawo a hannun ma'abota imani da wannan da waɗannan ƙarirai, suna karantawa kuma suna yadda cewa shehinai duk za su iya wannan, kuma alama ce ta karama, alama ce ta walittaka. Wani abun ma da zaka gani da sunan karama bai faɗuwa saboda muninsa, ba za ka iya ma faɗa wa mutane shi ba, amma an rubuta shi da sunan karamar wani waliyi ne. To shine malam yake cewa to wannan walakin aljinniya masala lishaykh wa masala lilmuridi. Yace to wannan aljani shine ya fito ya kwatanta wa shehi, ya kwatanta wa shi ma muridin. Duk wannan abubuwan da suka gani to duk drama ce ta shi wannan aljani, duk wasan kwaikwayo ne na wannan aljani. Shi ya je ya bayyana abin a can, ya kuma zo ya bayyana a nan. Shehin ya yarda cewa shi yake yi, muridin shi kuma ya yarda cewa shehin ne yake masa. Kaga ya raba su da Allah. Wancan ya dora shi akan keken bera, ya dora shi akan ƙarya, yana jin cewa shi yanzu waliyi ne kuma karansa ya kai tsaiko. Saboda haka shi ma yanzu yana iya yin abin da Allah yake yi, aikin Allah shi ma zai iya yi. Shi kuma wancan almajiri ko wancan muridi shi kuma ya yarda cewa eh lalle duk abin da ya nema a gurin shehunsa zai samu. Saboda haka lalle shehinsa babban wali ne wanda ya tumbatsa ya kasaita. Wa inna ma kana indahu ma masalahu, yawwa ya ce wa masala lil muridi hatta dhanna kullum minhuma anna ahadahuma inda al-akhar. Saboda haka ya kwatanta wa shi wannan muridi har kowane ɗaya daga cikin su ya zaci cewa suna tare. Kowanne ya zaci cewa suna tare. Shi shehin ya zaci cewa yana tare da muridinsa sanda muridin yake neman taimako da neman agaji, shi kuma muridin ya yarda cewa shehinsa yana tare da shi sanda yake neman agajinsa. Saboda haka kaga irin wannan, ta yaya za ka iya raba shi da neman agajin shehinsa akan wata musiba da ta same shi bayan gashi ya ga abin ƙuruƙuru da idansa, ya ga cewa ya shiga cikin wani yanayi, wani hali, ya kirawo sunan shehi, shehi ka mun ɗauki, ka agaza mun, shehi ne ya agaza masa. Ta yaya za ka iya raba shi da wannan aƙida? Kaga shedan ya riga ya yi wato nasara, ya riga ya yi nasara wajen hallaka su, wajen dulmiyar da su. Wa inna ma kana indahu ma masalahu al-jinni, wa inna ma kana indahu ma masalahu al-jinni wa khayyalahu. Abinda yake gabansa da ya gani ɗin nan kawai aljani ne ya kwatanta masa abin, ya fito masa da shi a kamanninsa, wa khayyalahu, ya sa masa hasashen cewa eh lalle shine abin da ya gani haka ne, gaskiya ne. To in malami na Allah ne, shi abin shi shedanin ba zai iya yin nasara a kansa ba ta wannan hanya. In dai malamin Allah ne, rabbani ne, ya san Allah, ya san iyakokin Allah subhanahu wata'ala, to ba zai yarda da duk wani ruɗu da shedan zai ƙoƙarin jefa shi ciki ba. Akwai inda Ibn Taymiyyah yake ba da labarin cewa wasu daga cikin almajiransa, wasu daga cikin mutane ma, ba wai cikin ma almajiransa na kurkusa ba, sai dai jama'ar gari suka zo gida suna masa godiya. Wai sun shiga sahara sai suka ɓace, suka rasa gaba, suka rasa baya, suka rasa inda za shi. Ka san kuma ɓata a cikin sahara halaka ce. Da ka ɓace a sahara to kuma sai wani ikon Allah. Saboda haka sun ɓace, sun rasa gaba, sun rasa baya. To wai sai suka kirawo sunan shi, sai suka kirawo sunan shi. Kaga kenan akwai burbushin rashin aƙida a tare da su. Da aƙida Allah za su kira. Saboda haka wai sai ga shi nan Ibn Taymiyyah ya zo da kansa, ya kama hannunsu tiryan tiryan sai fidda su. Saboda haka yanzu sun zo su yi mai godiya kan ya taimake su. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, ba ni ba ne, ni kun gani nan ba inda na je. Ba ka kai ne mana, suka shiga jayayya da shi. Yace ba ni ba ne, kawai wani shaidani ne a tsabibi, wani aljani ne kawai ya fito muku a kamanni na dan ya halaka ku, ko kuma wani sakaran aljani ne yana zaton kamar soyayya ce yake nuna muku, yana so na to bare wani abin da zai ƙara min matsayi a zukatan mutane. To kuma bai san wannan halakar da mutane zai yi ba. To kaga idan mutum na Allah ne ba zai taɓa yadda ba, ba zai taɓa yadda ba.
Kamar sanda a Abdulkadir Jilani kawai abin nan a cikin baccinsa ne sai kawai ya yi mafarki wai ga Allah nan ya zo yana ce masa ya halatta masa komai, ya halatta masa komai. Shi ne ya ce ihsa adu wallah, bace min da gani maƙiyin Allah, bace min da gani maƙiyin Allah. Bayan suka ce ya baka yadda cewa Allah ɗin ne yake halatta maka, ya ce za Allah ya halatta min abin da ya haramta. Ce ai daga cewar ya halatta min komai na fahimci shedan ne ya zo ya halaka ni. To kagan aka samu bara gurbin shehi shikenan an buɗa masa ƙofa arha, sai shi ma ya shiga halatta wa mutane, tunda shi abin ya halatta gare shi. To duk bayi na Allah sukan gane yayin da ya zanto makirci ne na shedan, makirci ne na shedan. To malam ya ce wa idza su'ila ash-shaykh al-makhdum an amrin ghaibin imma sariqatin wa imma shakhsin mata wa tuliba minhu an yukhbirahu bi halihi aw illatin fi an-nisa'i aw ghayri dhalika fa inna al-jinniyya qad yumathilu dhalika fayuriyahu surata al-masruq. Idan aka tambayi shehin da aljanu ke wa hidima, shine ash-shaykh al-makhdum, shehin da aljanu suke wa hidima, yake amfana, suke amfana sai yake amfana su. Aka tambaye shi an amrin ga'ibin, game da wani abin da baya nan, wani abin da batacce ya bace ba a san ina yake ba, ana son a ji labarin abin yana ina, ko wani ne ya bace ana son a ji ina yake. Aka zo aka yi masa wannan tambayar, ko kuma wani abu da aka sace ake so a gano abin nan da aka sace yana ina. Wa imma shakhsin mata, ko aka tambaye shi game da wani mutum da ya riga ya mutu. Wa tuliba minhu an yukhbira bi halihi, aka ce yana ana son a ji labarin wani hali yake ciki. Mutum da ya riga ya mutu, amma an zo gurin wannan shehin a ce to ana son ya ba da labarin abin da halin da wannan mutum yake ciki. Aw illatin fin nisa'i, ko kuma wata cuta ce da mata suke fama da ita, zai ana tambayar sa game da wannan cutar, wannan wace irin cuta ce kuma me zai zamo maganinta. Aw gairi zalika, ko irin dai waɗannan tambayoyin an je ana yi masa, wani abu ne da yake a ɓoye ba a sarari ba, sai a je a tambaye shi. To shine malam ya ce fa innal jinniya qad yumassilu zalika, to aljani na iya nuna masa wannan abin da ake masa tambaya a kansa, yana iya kawo masa abin ya kwatanta masa shi yadda zai gan shi kamar majigi. Fayuriyahu suratal masruqi, sai nuna masa hoton abin da aka sace, sai kawai ya gano abin da aka sace. To zai iya gaya muku cewa to an sace muku kaza, an sace muku kaza, wataƙila ma ba ku gaya masa labarin satar da aka yi muku ba, amma shi ne zai gaya muku cewa to kun je gida za ku samu an sace kaza, an sace kaza, an sace kaza. Saboda shaiɗanin aljanin ya ɗauko abin ya nuna masa hotonsa cewa an saci wannan abin a guri kaza, an saci wannan abin. Fa yaqulu shaykh zahaba lakum kaza wa kaza, sai ya ce an sace muku, kun rasa abu kaza da kaza naku. Thumma in kana sahibul mali mu'azzaman wa arada an yadullahu ala sariqatihi mathala lahu ash-shaykh alladhi akhadahu. To idan mutumin da aka yi wa satar, shi mai dukiyar wanda aka sace masa dukiyar, babban mutum ne da yake da martaba a gurin shi shehin, ya ce to ina so ka nuna min inda abin da aka sace nan yake, ina so ka nuna min kuma waye min satar. To in yana ganin girmansa ta hanyar wannan aljanin, sai a nuna masa cewa wane ne ya maka satar. Masala lahu shaykhu alladhi akhadahu, sai ya nuna masa wanda ya ɗauke masa kayansa, aw al-makan alladhi fihi al-mal, wai ya masa ga inda dukiyar take, guri kaza zaka je zaka samu dukiyarka a gun. In kai ta kasuwa ne, an je an sa ta a kasuwa, ya gaya masa ka je guri kaza, ka je shago kaza mai lamba kaza, layin yan kaza, zaka ga kayanka a can. Fa yadhhabuna ilayhi fa yajidunahu kama qala, sai su je kuma su samu abin nan da ya faɗa kamar yadda ya faɗa din.
Shi wannan aljanin shi yake masa wannan hidimar. Shi wannan aljanin shi ke masa wannan hidimar. فيذهبون إليه فيجدونه كما قال. والأكثر منهم أنهم يظهرون صورة المال ولا يكون عليه. Haka ya ce ولا يكون عليه. Duka anaku haka ne? ولا يدل عليه ya kamata. والأكثر منهم, da yawa daga cikin su irin wannan, أنهم يظهرون صورة المال, za su nuna masa ga abin da aka sace maka. Wasu za su nuna masa a cikin wani ko ruwa, wani ƙwarya a zuba ruwa, ce leƙa, ka leƙa, sai ce to kaga kayanka nan. Wani curin kuɗi ne, ce to kaga dukiyarka nan, sai ya nuna masa, amma ba zai gaya masa waye ya sace masa ba, ba zai gaya masa inda zai je ya samu dukiyar tasa ba. Li'anna alladhi saraqa al-mala ma'ahu aidan jinniyun yakhdumuhu, saboda shi ma barawo yana da nashi aljanin. An gane ko? Saboda haka zai gaya masa dai dukiyarka ka ganta, amma ba zai iya gaya masa inda zai je kwato masa ba, saboda shi ma barawan shi ma irinsa ne, shi ma yana da nashi hadimin. Saboda haka ba zai iya faɗa masa wannan ba. Wal jinnu yakhafu ba'dhum min ba'd, su kansu aljanu ai suna jin tsoron junansu, kamar yadda mutane suke tsoron junansu, to su ma aljanu suna tsoron junansu. Kama anna al-insa yakhafu ba'dhum ba'dan, fa idza dalla al-jinniyu alayhi jaa ilayhi awliya'u as-sariqi fa adhuhu. Idan kuma har ya kuskura, idan kuma har shi wannan aljani ya nuna inda abin yake, in ya kuskure ya nuna inda abin yake, to wato masoyan abokan shi wancan da ya satar su kuma za su zo su cutar da wani aljanin. Wato ƴan uwan waɗancan, wato aljanin shi wancan ɓarawan za su zo su cutar da shi wannan aljanin da ya kuskure ya nuna wanda ya satan. To saboda haka suna jin tsoron rikici, kuma wani ya fi wani ƙarfi ai a cikinsu. Game da kasancewa cikin ‘yan iska mutane ko akwai wanda ya fi ƙarfi ya gawurta, sauran ‘yan iskan suna jin tsoronsa. Su ma haka ne a can, su ma wani babban ɗan iska in yi abu sauran ba su iya faɗa ba, ko da yake su da mai iskokan ne. Wa ahyanan la yadullu li kauni sariqi wa a'wanihi yakhdumunahu wa yarshunahu kama yusibu mimman ya'rifu al-lusus min al-ins. Wani lokaci ko ba zai faɗa ba, ba zai ce ga inda ga wanda ya maka satar ba ko ga inda zaka samu kayanka. Saboda me? Saboda su waɗancan aljanun da suke taimakawa ɓarawon da shi ɓarawon watakila suna da alaƙa da shi wannan da aka zo wajensa. Saboda haka abokai ne, suna taimakawa juna, akwai taimakon juna a tsakaninsu. Saboda haka zai gaya masa an sace maka kaya, ga kuma abin da aka sace maka, amma ba zai iya gaya masa ga waɗanda suke satan ba, saboda akwai wani collaboration tsakaninsu, suna aiki tare. An gane? Kama yusibu man ya'rifu al-lususa min al-insi, kamar yadda yake faruwa ga wanda ya san barayi na mutane. Idan ya zanto barayin suna da alaka da juna, dan wani barawo ya san an maka sata, ya san wanda ya sata, amma ba lalle ya gaya maka ba, saboda duk tare suke harka ce, sana'ar iri ɗaya ce. Shi ma in ya faɗa, shi ma gobe ai zai je ya sata, kuma za mu san ya je ya yi. Saboda haka in ya tona mana asiri, ma gobe za mu tona masa asiri. Sannan kuma akwai rashawa, akwai cin hanci, saboda haka shi ma zai yaga masa wani abu, saboda haka ba zai bar shi haka ba, kaga ba zai tona asirin ba. Taratan ya'rifu as-sariqa wa la yu'arrifu bihi, kamar yadda yake faruwa a cikin mutane da barayi, zai san waye ya satar amma ba zai iya faɗar waye ba zai san waye satar amma ba zai iya faɗarsa ba, ba zai iya bayyana shi ba. In ba li ragbatin yanaluha minhu, ko dan wani abu da yake samu a wajensa, wa in ba li rahbatin wa khawfin minhu, ko dan yana tsoron sa, ko dan yana samun wani abu a wajensa, ko kuma a'a yana tsoron sa ba zai iya nuna shi ba. Wa idza kana al-malu al-masruq li kabirin yakhafuhu wa yarjuhu arrafa sariqahu. Idan kuma dukiyar da aka sace ta wani babba ce wanda yake jin tsoronsa kuma yake samun wani abu a wajensa, yana tsoronsa kuma yana samun wani abu a wajensa, to sai bayyana wanda ya satar, saboda wanda aka yi wa satar babba ne.
Ana tsoronsa kuma ana samun wani abu a wajensa, to anan sai a bayyana barawan. Fa hadha wa amsaluhu min istimta'i ba'dihim bi ba'd. Malai ce to ire-iren wannan duka yana daga cikin yadda aljanu, shedanin aljanu da shedanin mutane suke amfana junansu, suke amfana da junansu, wato kowanne ke ma dan uwansa amfani. Shine rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Irin wannan amfanuwar ne, wannan ya amfana da wannan, wannan ya amfana da wannan. To aikin al'amarin shaidanu na aljanu da shaidanu na mutane abu ne wanda yake faruwa a yau da gobe, kuma yake da tasiri mummuna ga aƙidun mutane wanda ba su san haƙiƙanin abin da yake faruwa ba, to sai su ruɗu. Wani yana nan yana amfani ne da aljanu, amma ba zai nuna maka cewa aljanu yake amfani da su ba, sai ya nuna cewa wata baiwa ce shi Allah ya masa. Haka zai kira abin, ce wata baiwa ce Allah ya masa, tare da cewa wani kafirci ne tattare da shi, ba wata baiwa. Kafirci ne na mu'amalarsa da aljanu, mu'amala ƙazantacciyar mu'amala, yana musu abin da yake suke so na saɓan Allah, na aikata alfasha ko kuma barin umarnin Allah subhanahu wata'ala, ko su hana shi sallah, ko su sa shi zama da najasa ko wani abu irin wannan, ko su sa shi ya cutar da wani wanda bai ji ba bai gani ba. To su kuma buƙatar su in ta biya ta haka, su kuma sai su biya masa tashi buƙata. Don haka cuɗanni in cuɗe ka ne. Malam ya ce wal jinnu mukallafuna ka taklifil insi. Su ma mutane, su ma aljanu waɗanda aka ɗora musu umarni da hani ne. Su ma aljanu akwai umarni da hani na shari'a a kansu kamar yadda mutane suke. Wannan bil ijma. Bil ijma a aljanu su ma akwai umarnin Allah da haninsa a kansu. Wato shari'ar Allah ta shafe su. Wannan cike yake da Alƙur'ani, cike yake da wannan. Da Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ya aika musu ya aika musu kamar yadda aka aiko manzanni zuwa ga mutane, haka aka aike su zuwa ga aljanu. Ya ma'ashar aljinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Kaga ashe annabawa da ake aikowa mutane, to ana aikan su ne zuwa ga mutane har da aljanu. Shi yasa a suratul Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Da wa ake wannan magana? Ana magana ne da mutane da aljanu, al-insu wal jin, as-saqalaini, da su ake magana. Kuma ga Alqur'ani nan yana ta nuna mana irin wannan. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Kaga kenan su ma akwai dokar su yi imani kuma su guje wa shirka a kansu. Suna dokar su yi imani da Allah kuma su guje wa shirka a abin nan. Idan kuma suka saba wa Allah za su tafi wuta, kamar yadda mutane da suka saba wa Allah, Allah zai kai su wuta. Saboda haka Alkur'ani duk ya nuna mana wannan, ko ayar da muka karanta da Ibn Taymiyyah ya gama mana sharhi ta, abin da take nunawa kenan. Qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Saboda kaga ashe za su shiga wuta. To shine malam yace aljinnu mukallafuna ka taklifil insi wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama mursalun ila thaqalain aljinni wal insi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi ne zuwa ga waɗannan halittu masu nauyi guda biyu, mutane da aljanu. Zuwa ga waɗannan halittu masu nauyi guda biyu, su ne mutane da aljanu, dukkaninsu ƙarƙashin wato manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke. Wa kuffarul jinni yadkhuluna an-nara bin nusus wa ijma'il muslimin. Nassoshi sun nuna cewa kafiran aljani za su shiga wuta. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Mun halicci mutane da yawa da aljanu da yawa da mutane da yawa domin jahannama. Shi kaga za su shiga wuta. Ala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar, min al-jinni wal insi fi an-nar. Saboda haka aljanu akwai 'yan wuta, akwai 'yan wuta. Wannan shi ma Nassi ne na Alƙur'ani da yawa ya nuna haka. Sannan malamai sun yi ijma'i akan wannan, ba a saba akan cewa aljanu waɗanda suka saba wa Allah suka yi kafirci za su tafi wuta ba, saboda Alƙur'ani ya nuna haka. Wa amma mu'minuhum fa fihim qawlani. To amma mu'minai wanda suka yi imani da abin da Annabi ya zo da shi, suka yi wa Allah subhanahu wataala biyayya, cewa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna, akwai musulmi cikin su, akwai karkatattu. Inna wa anna minnas salihuna wa minna duna zalika, akwai mutane na ƙwarai a cikin mu, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. Idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'ana falamma hadaru qalu ansitu falamma tawallaw falamma qudiya tawallaw ila qaumihim munzirin. Kaga akwai mutane, akwai aljanu wanda suke na kirki, kuma akwai aljani na kirki, su in sun mutu za su shiga aljanna kamar yadda kafiran cikinsu za su shiga wuta, muminan cikinsu za su shiga aljanna. To akwai magana biyu a nan. Akwai maganar da yawa daga cikin malamai wanda suka ce kamar yadda za a sakawa masu kafircin cikinsu, za a saka musu da wutar jahannama, to haka nan muminan cikinsu za a saka musu da aljanna, za a saka musu suma da aljanna, domin Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ga waɗanda suka yi imani, ga waɗanda suka yi imani. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyah, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an. Sai Allah ya ce zalika liman khashiya rabbah. Wannan aljannar ta wanda suka ji tsoron ubangijinsa ne. Haka idan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa masu imani da kyawawan ayyuka za su shiga aljanna, to da wace hujja ne za a cire muminan aljanu? Su ma sun yi imani kamar da suka ce amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahad. Mun yi imani, to kuma Allah ya ce muminai za su shiga aljanna. To me yasa zaka cire aljanu ka ce su muminan su ba su shiga aljanna ba, tare da cewa Alqur'ani ya nuna cewa kafiran su za su shiga wuta? To shi yasa da yawa daga cikin malamai suka yarda cewa yadda za a kona kafiran su a cikin wutar jahannama, to haka nan muminan su su ma za su samu shiga aljanna, Ubangiji ya saka musu akan kyawawan ayyukansu. Allah ce wa likullin darajatun mimma amilu. Kowa yana da matakin sakamakon aikin da yayi. Saboda sun yi aiki mai kyau, dan menene ba za a saka musu da sakamakon aikin su mai kyau ba? Allah ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Saboda duk wanda ya kyautata, Allah subhanahu wataala zai kyautata masa da sakamako mafi kyau. To shine ya ce wa aktharul ulama'i, da yawa daga cikin malamai, ala annahum yuthabuna aidan wa yadkhuluna aljanna, cewa za a saka musu da kyakkyawan sakamako kuma za su shiga aljanna. Wannan ita ce maganar mafi yawancin malamai, ita ce mafi yawancin malamai suke akanta. Ko da an samu kaɗan waɗanda suka saba suka ce a'a, su aljanu ko sun yi imani sun yi aiki mai kyau, to ba za su shiga aljanna ba. To akwai wanda suka faɗa haka, amma maganar su mai rauni ce, ta saba wa nusus na Alqur'ani, ta saba wa ainihin hankali ma, lafiyayyen hankali bai kamata ya faɗi wannan ba. Saboda haka su ma mukallafuna ne, an umarce su, an hana su, an ɗora musu nauyin shari'a su ma akan su. In sun yi daidai suna da sakamako mai kyau, in sun munana suna da sakamako mara kyau. Hadari ne ta so ko? To ina ga ci gaba. To bara mu kai wannan sadar. Wa aktharul ulama'i ala annahum yusabuna aidan wa yadkhuluna aljanna, wa qad ruwiya annahum yakununa fi rabdiha. An ruwaito cewa za su kasance a tsakiyar aljanna, yarahumul insu min haythu la yarawna al-insa, mutane suna ganin su ta inda su ba za su ga mutane ba. Aksul halin fi dunya, akasin yadda yake nan a duniya, su suke ganin mu, mu ba ma ganin su. Wa huwa hadithun rawahu at-Tabarani fi mu'jamihi as-saghir, yahtaju ila an-nazar fi isnadihi. Hadisi ne ya ce da Tabarani ya rawaito shi a cikin al-Mu'jam as-Saghir, yana buƙatar a duba isnadin sa. Wala haƙiƙa iya binciken duk masu bincike ba su ga wannan hadisin ba a cikin al-Mu'jam al-Kabir, al-Mu'jam as-Saghir na Tabarani. Duk waɗanda suka yi aiki akan littafin Ibn Taymiyyah Ba su gan shi ba. Ni ma kuma na yi iya nawa bakin bincike, ban gan shi ba. Kuma shi kansa Ibn Taymiyyah ya ce abin yana buƙatar a sake dubawa. Saboda haka wannan hadisi dai yana da wahalar gani a cikin wani littafi na hadisi, amma ana jingina maganar zuwa ga wasu daga cikin malamai, ana jingina maganar zuwa ga wasu daga cikin malamai. Saboda yanayin gari za mu tsaya a nan. Insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.